Ya ne za ka ce kar ka yi jayayya da ni ko kuma kar ka yi musu da ni? So akwai wannan kalmar mai suna argue haka, argue. So wannan kalman argue ake kiran shi, argue. So da Turance shine argue, da Hausa kuma ana kiran shi jayayya ko musu. Kun gane ko? Jayayya, jayayya. Alright. So ko kuma musu at the same time. So in ka ga argue ɗin yana nufin musu ko kuma mutum mai jayayya kawai. Kun gane ko? Dama musu jayayya ne, ko ba haka ba? So ya ne zaka ce kar ka yi musu da ni ko kuma kar ka yi jayayya da ni, ko kuma ya zaka ce yana son yin jayayya, yana son yin musu kawai don jin daɗi? So zan fara kawo mana na farko shine, da farko kada ku manta ku mana follow kuma ku yi liking, ku shiga YouTube ku follow namu again. So ya zaka ce? Zaka ce don't argue, don't argue with me, don't argue with me. Don't argue with me yana nufin kada ka yi jayayya ko kuma kada ka yi musu da ni, amma kada ka yi jayayya da ni. Kun gane ko? Na gaba da kai ne ka faɗa mishi magana, so baka son yi maka wani magana, so don't argue with me. Kar ka yadda ka yi jayayya da ni ko kuma kar ki yadda ki yi jayayya da ni. So wannan abin da statement ɗin ne ke nufi kenan. So let's assume kana so ka ce yana yawaita musu ko kuma yana yin musu don jin daɗi. Kun san akwai matasa da za su zauna a yi ta musu kawai, especially ball, wanda suke kallon ball. Da je a kalli ball tare kuma a dawo kuma a yi musu tare. So su suna yi kawai don jin daɗi. So idan ɗaya daga cikinsu za ku ce yana jayayya, yana musu kawai don jin daɗi, za ku ce he loves to argue for fun. He namiji ne. He loves to argue for fun. He loves to argue for fun. Yana son ko yana yawaita yin jayayya kawai don jin daɗi. In ka ga ta da kai kuna ka ga ka basu kawai, su suna yin jayayya don jin daɗi ne ko suna yin musu don jin daɗi ne, ba wani abu bane kawai za su sa a yi ta jan wannan, wannan ya kawo wannan ce ƙarya ba haka ba, a yi ta yi dai, a yi ta jayayya da juna. Kun gane ko? So za ku ce he loves to argue for fun idan namiji ne. Idan na mace ne za ku ce she loves to argue for fun. Kun gane ko? Tana yawan son jayayya, ita dai kawai bata tana son jayayya ne don jin daɗi. So you will use this statement kuma zai shiga. So ya ne zaka ce idan kana so ka ce in suna jayayya akan kuɗi ne? So wani lokaci zaka ce ko kuma wane yana yawan yin jayayya akan kuɗi ko kuma yana yin musu akan kuɗi, za ku ce they often argue over money. They often argue over money. Sorry. They often argue over money. Suna yawaita musu akan kuɗi. Kun gane ko? Ko yana yawaita, namiji ne, he often argue, wani lokaci yakan yi musu akan kuɗi. Saboda haka wannan ne kawai just abin da dai enlighten naku akan argue. Kun gane ko? Saboda haka kada ku manta kuma da liking, share and subscribe till we meet the next video. Thank you very much.